Wato na tabbata da cewa babu wata jam'iyya wadda babu matsala cikin gida a cikinta. Domin ita jam'iyya kamar matsala ce ta gidan aure. Babu wani gidan aure wanda zaka samu cewa babu wata matsala a cikinsa. Sai dai matsalar wannan gidan ta fita wancan gidan. To amma a kowane gida ana samun sauƙin matsalar ne gwargwadon fahimtarsu da juna, gwargwadon haƙurinsu da juna, and of course gwargwadon yadda suka kiyaye haƙƙin junansu kuma. Ko shakka babu akwai gagarumin aiki a gabanmu mu jam'iyyar APC jihar Kano. Idan a zaton mu cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo cikin jam'iyyar APC, saboda haka matsala ta ƙare ta batun takarar gwamna, waye zai takarar gwamna, waye zai haƙura, saboda mai girma gwamna shine yake jagoran jam'iyya a yanzu, kuma shine uba kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa, kuma shine wanda yake da automatic ticket wanda zai wa jam'iyyar APC jihar Kano takara a zaɓen 2027. Saboda haka duk wani wanda yake yin takara, automatically babu takararsa, ya ajiye ta, ya haƙura, saboda ga abin da sharuɗan jam'iyya ya tanadar. To amma fa inda gizo ke sakar shine, idan gwamna ya zama yana da automatic ticket a jam'iyyar APC, wanda shi ma yana daga cikin abin da ya hanga na makomarsa yasa ya biyo jam'iyyar APC, da wasu dalilai kuma daban waɗanda ba sai an bayyana su ba nan, yaya kuma za a yi da 'yan majalisar jiha waɗanda ga baki ɗayan sun biyo gwamna, wanda kuma an zaɓe su ne a tsohuwar jam'iyyar NNPP da suka baro? Yaya za a yi da 'yan majalisar tarayya waɗanda suka biyo gwamna, su ma suka shigo jam'iyyar APC suka baro tsohuwar jam'iyyar su da aka zaɓe su a cikinta? Yaya za a yi da sanatoci waɗanda suka taho jam'iyyar APC suka baro jam'iyyar da aka zaɓe su ma a cikinta? Yaya za ka yi da ciyamomi 44 na jihar Kano? Yaya za ka yi da kansiloli guda 484 wanda dukkaninsu waɗannan an zaɓe su ne a tsohuwar jam'iyyar su da suka baro ta jam'iyyar NNPP Kwankwaso? Karfa mu ɗauka cewa sun shigo jam'iyyar APC ne kawai saboda su burge al'ummar jihar Kano, kawai saboda su burge 'yan jam'iyyar APC. A'a, sun biyo ne kawai saboda su bata wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma a kawai sun biyo ne don su burge gwamna a cewa sun biyo gwamnati. Su masu amana ne, they are loyalist to gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkaninsu ne sun duba makomarsu a jam'iyyar APC, wannan yasa suka biyo jam'iyyar APC, wannan yasa suka biyo gwamna cikin jam'iyyar APC. Da ba sa hango makoma a ciki, babu wanda zai sa su biyo. Kuma idan a gobe suka gane cewa ba su da makoma, ba za su iya koma kan kujerunsu ba, ina mai tabbatar muku a wannan point din za a iya samun matsala kowace iri tare da su. Haka zalika, idan ka gama da waɗannan 'yan jam'iyyar NPP da suka shigo jam'iyyar APC yanzu, yaya za ka yi da naka waɗanda tun bayan da aka fara zaɓe suke zubin adashi, suke gwaggwarmaya, suke ci gaba taimakon jama'a? Duk wannan adashin ne suna yi domin ranar ɗiba a shekarar 2027. Kana da waɗanda suke takarar majalisar tarayya, kana da waɗanda suke takarar majalisar jiha, kana da waɗanda suke takarar sanata, dukkaninsu a cikin jam'iyyar APC. Akwai masu buƙatar zama shugabannin ƙananan hukumomi, akwai masu buƙatar zama kansiloli. To a wannan wajen yaya za a yi? Shin zaka ce waɗanda suka to suna da gwamnati, an zaɓe shi ba a jam'iyyar ka ba, kai ka zaɓe shi ba, ya taho daga wata jam'iyyar ya shigo jam'iyyar ka, zaka ce mai kai rab sauka, baka cancanta ba, za mu ɗaura wani? Idan yaƙi shi naka, shi kuma yaya za ka yi da shi? Za ka hana shi takara bayan ga gwagwarmayar da yi saboda wannan ya shigo cikin ka? To wannan ba ƙaramar rigima ba ce ba a wannan gabar kaɗai ta fidda 'yan takarkari. Ina mai tabbatar muku, idan ba a nutsu, idan ba abin da ya kamata ba, idan ba a samu fahimtar juna ba, idan ba a haƙuri da juna ba, to wannan gaba ce mai matuƙar haɗari wa jam'iyyar APC a jihar Kano. Bari ba mu wani babban misali. Yanzu ka kalli Kano North, inda Sanata Barau I Jibrin Maliya shine sanatan wannan zone din. Yanzu T Gwarzo yana neman takarar sanata a Kano North. Kai ka san idan lafiya lafiya ne, babu yadda za a yi T Gwarzo ya nemi kujerar Sanata Barau I Jibrin Maliya, wanda da ni da kai duka mun sani yana neman wannan kujerar ne domin ɗaukar fansa, ko da ba zai nasara ba. Suna nan da yawansu suna fatan Sanata Barau I Jibrin Maliya kada ya koma kan wannan kujerarsa. Dalili shine suna da zargi mai ƙarfi akan cewa Sanata Barau I Jibrin Maliya shine wanda ya sanadiyar tafiyar kura da kujerarsa. Saboda haka da shi T Gwarzo da team ɗinsa da masu goya masa baya daga baki ɗaya gang ɗin da suke tare da su, dukkanin za su yaƙi Sanata Barau I Jibrin Maliya ne akan buƙatarsa a zaɓen 2027. Ka ɗauko kujerar Kano Central. Na san akalla mutum guda biyar waɗanda suke neman wannan kujerar, kuma dukkanin su biyar ɗin nan babu wanda wuyansa bai isa yanka ba. Kuma a cikinsu har yanzu ban hango wanda za a ce barwawa na kai ka haƙura ba, domin zai ga cewa to shi bai cancanta ba ne ko tsaikonsa ne bai kai ba. Za mu zo kan wannan shi ma. Haka fa sauran dukkanin local government, ka je ka kalla.
Takarar reps, waye yake takara? Wa za ka ba cewa ya haƙuri? Wanda yake kan gwamnati da ya shigo da gwamnatin sa ya biyo APC aka zaɓe shi a wata jam'iyyar, shi zaka ce ya haƙuri, naka ne APC wanda yake takara ya ɗauka? Ko a'a, naka wanda yake takara zaka ce ya haƙuri, shi wancan ya ci gaba da zama? Saboda haka lallai jam'iyyar APC jihar Kano muna buƙatar haɗin kai, ba ƙanƙanin haɗin kai ba, gagarumin haɗin kai. Muna buƙatar a tashi a jajirce, a yi aiki tukuru, a fahimci juna tun wannan lokacin na kusa-kusa, tun kafin lokaci ya zo ya ƙure mana, wanda a wannan lokacin jam'iyya za ta yi bindiga. To tun kan wannan lokacin ya zo, ya kamata tun yanzu mu tattara hankalinmu da tunaninmu wuri guda. Duk wata matsala da muke gani akwai ta a gabanmu, to tun yanzu a yi maganinta, ba sai bakin alƙalami ya bushe a zo a rasa fa yadda za a yi ba. Lallai tun yanzu muke buƙatar a yi maganin waɗannan matsaltsalin domin samun lafiya a cikin jam'iyyar, domin tabbatar da mun yi nasara a zaɓen 2027 salin alin da izinin Allah.